A kundin namu na tarihi yau muna tafa da tarihin tsohon shugaban ƙasar Libya, wato tarihin Muammar Muhammad Gaddafi. An haifi Muammar Muhammad Gaddafi a ranar 7 ga watan Yuli a 1944 a garin Sirti na gabashin Libya. Ya taso a cikin iyali masu ƙaramin ƙarfi, amma tun yana yaro ya kasance mai kuzari, mai kishin ƙasa, kuma mai son ganin al'umma ta tashi daga cikin talauci. Gaddafi ya yi karatun soji a Benghazi, inda ya kafa ƙungiyar matasan sojoji da suka ƙudiri aniyar kawo sauyi a Libya. Wannan ya kai ga juyin mulki a 1969, lokacin da Gaddafi da tawagarsa suka hamɓarar da Sarki Idris ba tare da zubar da jini ba. Daga wannan rana ne ya hau karagar mulki a matsayin jagoran ƙasar. A lokacin mulkinsa ya gabatar da manufofi na gyare-gyaren tattalin arziki da siyasa, ya maido da arzikin mai hannun Libya, ya inganta ilimi, lafiya da tallafin gidaje ga jama'a. Gaddafi ya zama mutum mai faɗa aji a nahiyar Afirka, inda ya yi kira ga haɗin kan Afirka da 'yancin nahiyar daga tsarin ƙasashen yamma. Amma duk da haka abubuwan ba su tafi cikin sauƙi ba gaba ɗaya. Mulkinsa ya fuskanci zarge-zargen kama karya, takunkumin ƙasashen duniya da rikice-rikicen siyasa. Waɗannan matsaloli ne suka ƙara dagula dangantakar Libya da ƙasashen yamma. Shekarar 2011 ta zama tamkar tarihi a nahiyar Afirka da ma ƙasar Libya baki ɗaya. Rikicin cikin gida ya ɓarke a Libya bayan tashe-tashen hankula na Arab Spring. Yakin ya yi tsanani har zuwa ranar 20 ga watan Oktoba, lokacin da Gaddafi ya koma garin Sirti, kuma nan aka kashe shi a cikin yanayi mai cike da rudani da tashin hankali. Duk da mutuwarsa, tasirin Gaddafi har yanzu na nan. Akwai masu gani jarumi ne da ya tsaya wajen kare mutuncin Libya da Afirka. Haka zalika akwai kuma waɗanda ke ganin mulkinsa ya yi tsauri matuƙa. Amma abin da ya tabbata shine Gaddafi ya bar sunansa a tarihin duniya, musamman a tarihin siyasar Afirka. Ku ci gaba da bibiyar MGR Broadcast domin kawo muku ci gaban tarihin siyasarsa da kuma yadda ya gudanar da mulki a ƙasar Libya. Gaddafi, Isyaku Muhammad nake cewa ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast domin samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni idan mun ɗora. Kar ku manta ku yi subscribing a tashar mu ta YouTube